Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yan uwa musulmi, kamar yadda aka saba duk sati akan samu ɗaya daga cikinmu ya gabatar da nasiha gwargwadon abin da ya sauwaka kafin zuwan liman. Wannan sati Allah ya azurta wannan masallaci da babban bako, Malam Nasir Albani, wanda shine limami, chief imam na masallacin Alhaji Tsoho da ke cikin anguwar Dawaki. Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma ya ɗau maudu'i mai muhimmanci wanda ya shafi kowa, shine maudu'in sallah. Allah ya karɓa wa malam wannan abin da ya gabatar, ya saka wa shi kuma malam mai gayyato mana irin waɗannan bayan Allah. Malam yana iya ƙoƙarinsa, kuma alhamdulillahi wannan masallaci yana ganin fiskoki daban-daban, kuma duka wannan yana da alaƙa da kyakkyawar alaƙa da shi jagoran masallacin yake da ita da mutane. Saboda haka duk lokacin da ya nema sai ga akwai nauyi na a kauce wannan buƙatar tasa. Allah ya saka mar da alkhairi, ya ƙara wanke masa zuciyarsa, domin ba kowa yake iyawa ba cewa ka gayyato kowa ya zo ya hau kan mimbarinka ya gabatar da wani abu, saboda akwai wanda suke ganin kamar abun ya zama wani nau'i na babakere, ko wani abu na cewa za a yi ku, ko wani abu na za a yi ƙwace, ko mutum zai bayyanar da kansa sabanin abin da shi kuma malam akasin haka ne. Saboda haka Malam Adam Adam, muna ma addu'a, Allah ya saka ma da alkhairi, wannan mimbari Allah ya kara masa albarka. A yan uwa, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Sannan akwai wanda suke ba mu saƙonni na addu'o'i a daidai irin wannan rana in muka samu kanmu a irin wannan waje, cewa mu saka su a cikin addu'o'i, akwai bukatu na alkhairi, akwai damuwoyi. Muna roƙon Allah wanda da mu da wanda suka nemi addu'o'inmu, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya yaye mana damuwoyin da suke damunmu, Allah ya zaunar mana da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya, Allah ya yi wa shugabanninmu jagoranci ya dora su akan daidai, mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya. A kutubar maudu'in da zan yi magana a kai, kutuba za ta yi magana akan abin da ya shafi zina. Wato zina ta zama wani abu kamar na yayi, musamman a cikin irin anguwanninmu ma, tsoffin anguwanni, sai ga wani abin da ma ya shahara da shi kenan a anguwa, kowa ya san mazinaci ne, kuma har bayyanawa ma yake. Wani ya dama da an gan shi yakan iya nuna ma wata ya ce wannan ma na yi lalata da ita, wannan ma na yi kaza da ita, yana gaya wa jama'a. Wanda yake nuna cewa ya yi nisa ma daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk al'ummar nan ana yafe mata banda masu bayyanar da zunubi. Mutumin da zai je ya aikata wani zunubi, Allah ya suturce shi, ya je ya yi sabo, amma da safe ya dinga yaye wannan labulen Allah ne yana tona asirin kansa da kansa. Ana yafe wa kowa cikin wannan al'ummar, amma banda irin waɗannan mutane. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Wani gani yake kamar ya zama wato isa ne, cewa shi fa baya kunyan kowa, saboda haka shi tacaccen mazinaci ne, ya yi da yarwa ne, ya yi da makwabciya, ya yi da kaza, ya yi da kaza, har a dinga mar kirari da wasu kalmomi marasa daɗi. To wannan danja ne kuma hatsari ne, kuma wallahi akibarsa babu kyawu. Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya tsare mana zuriyar mu. Allah ya ganar da waɗannan masu irin waɗannan miyagun ayyuka. Allah subhanahu wataala ya tsarkake wa kowa zuciyarsa, ya kiyaye shi daga dukkan wani abin da yake na hatsari.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تعاقب الليل والنهار. خطبتنا اليوم تتناول موضوع الزنا وعقوباته. الزنا محرم في جميع الشرائع السماوية، بل هو كبيرة من أكبر الكبائر. عاره يهدم البيوت الرفيعة، ويطأطئ الرؤوس العالية، ويسود الوجوه البيضاء، ويصبغ بأسود من القار أنصع العمائم بياضا، ويخرس الألسنة البليغة، ويبدل أشجع الناس من شجاعتهم جبنا لا يدانيه جبن، ويهوي بأطول الناس أعناقا وأسماهم مقاما وأعرقهم عزا إلى هاوية من الذل والازدراء والحقارة ليس لها من قرار. وهو أقدر أنواع العار على نزع ثوب الجاه مهما اتسع، ونباهة الذكر مهما بعدت، وإلباس ثوب من الخمول ينبو بالعيون أن تلتفت إلى من كان في بيوتهم لفتة احترام، وهو لخطة سوداء إذا لحقت تاريخ أسرة غمرت كل صحائفه البيض، وتركت العيون لا ترى منها إلا سوادا حالكا. وهو الذنب الظلوم الذي إن كان في قوم لا يقتصر على شين من قارفته من نسائهم، بل يمتد شينه إلى من سواها منهم فيشينهن جميعا شينا يترك لهن من الأثر في أعين الناظرين ما يقضي على مستقبلهن النسوي. وهو العار الذي يطول عمره طولا، فقاتله الله من ذنب وقاتل فاعليه. فالزاني يحط نفسه من سماء الفضيلة إلى حضيض الرذيلة، ويصبح بمكان من غضب الله ومقته عظيم، ويكون عند الخلق ممقوتا، وفي دنياه مهين الجانب، عديم الهيبة والشرف، منحط الكرامة، ساقط العدالة، تزدريه العامة من الفاسقين وإن كان على أخلاقهم، ويسير في ركابهم، وتبعد عنه الخاصة من ذوي المروءة مخافة أن يعديهم بجربه، ولا تقبل روايته ولا شهادته، ولا يرغب في مجاورته، بل يبتعد عنه كل البعد، ويكون متهما في حركاته وسكناته وجميع حالاته، ولا يرغب في معاملته. إن سار قال الناس: أين يذهب هذا المجرم؟ وإن قعد قالوا: لم قعد هذا الفاسق في هذا المكان؟ وإن صاحبته أو عاملته أخذوك بذنبه ورموك بما رموه به غالبا. وإن جاورته فأعظم الناس إخلاصا لك ومعرفة شك في نزاهتك، وأبعد عن زيارتك يخشى أن يظن أنه يريد بيت هذا الفاسق. ولو جاء لأمر ضروري أكثر التفت عسى ألا يراه أحد وهو حول بيت هذا وإن مشت مع أنثى من أقاربه ظنوها أجنبية عنه جريا على ما اشتهر به وعلم عنه. وإن جاء إلى بيت إنسان شريف لأمر ضروري اشمأز منه وحرص على التخلص منه بسرعة حتى لا يراه أحد وهو على بابه. وإن مشى مع شريف لحاجة في النهار ود الشريف أنه كان بالليل لئلا يراه أحد وهو يمشي مع الدنس، وهو يمشي مع الدنس. نسأل الله العافية. قال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تزاني حليلة جارك. وقال تعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: فاطلعنا فأتينا على مثل التنور. قال: وأحسب أنه كان يقول: فإذا فيه لغط وأصوات. قال: فاطلعنا فيه فإذا رجال ونساء عراة، وإذا هم يأتيهم لهب من أسفل منهم، فإذا أتاهم ذلك اللهب ضوضوا. قال: قلت لهما: ما هؤلاء؟ قال: هم الزناة والزواني. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزني العبد حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن، ولا يقتل وهو مؤمن. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم: شيخ زان، وملك كذاب، وعائل مستكبر. وعنه قال صلى الله عليه وسلم: إذا زنى العبد خرج منه الإيمان وكان كالظلة، فإذا انقلع منه رجع إليه الإيمان. وعن المقداد بن الأسود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه يوما رضي الله عنهم: ما تقولون في الزنا؟ قالوا: حرمه الله ورسوله، فهو حرام إلى يوم القيامة. قال: لأن يزني الرجل بعشرة نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. ولذلك فقد شرع الله في هذه الجريمة أشد العقوبات وأشنعها. ألا فصلوا وسلموا على من بعثه الله رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, huɗubar mu a yau 27 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan 10, shekara ta 2023. Huɗubar ta ja hankali, ta yi magana a kan zina da Da kuma uƙubar da Allah ya tanada wa mazinata idan ba su tuba suka daina ba suka mutu. Bayan muƙaddima cewa ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyayi zina, mu kiyayi duk wani mummunan aiki wanda yake da alaƙa da alfasha. Zina haramun ne a dukkan shari'o'i da suka sauko daga sama. Babu wani addini in dai samawi ne wanda ya halatta zina. Dukkan addinan nan, in an ga wani yana zina yana ikirarin cewa shi don ba musulmi ba ne, in dai yana da'awar cewa mabiyin Annabi Musa ne ko mabiyin Annabi Isa ne, to addinin Annabi Isa ya hana zina, addinin Annabi Musa ya hana zina, saboda littattafansu duka daga sama suka sauko, kuma duka zina haramun ne a ciki. Kai, zina na daga cikin manyan kaba'irai. Kaskancin zina yana rusa gidaje maɗaukaka, yana sa mutumin da da kansa yana zaune lafiya zai sunkuyar da kai, baya so mutane suke ganinsa. Yana sanya mutum mai daraja, mai hasken fiska ya zama mai baƙin fiska. Yana sa mutumin da yake da kima, baligi, ya iya magana, amma ya dawo harshensa ya karye, ba zai iya magana ba saboda ya yi rashin gaskiya na zina. Yaro ƙarami ya dake shi, ya watsa mar kwata, ya mar duk abin da zai masa na kaskanci saboda an kama shi yana zina. Ya fito da gare a cikin anguwa, mutane suna ganinsa kamar mutum, amma 'yan matan anguwan suna ganinsa fanko saboda da su yake kwanciya, sun san tsiraicinsa. Zina ne take jawo wannan. Zina takan sa mutumin da yake da jarumtaka ya zama rago, waɗanda ba su kai su taɓa shi ba su taɓa shi. Yakan sa mutumin da yake da kima da daraja da falala ya zama bayi da wata daraja, bai da kima, ya kaskanta, kuma kaskancin da babu ranar da zai goge shi, kuma ya bar baya da ƙura. Hatta yaransa sai an dinga kallo ana cewa babansu aka kama a wancan gidan bulok ɗin da wata yarinya, babansu aka kama yana alfasha da wata, ko an kama shi a gidan wata mata. Ya bar baya da ƙura, ya bar gida da matsala, ko da baya raye. Duk wanda zai kalle shi baya kallonsa da kima, baya kallonsa da daraja. Sannan idanuwan gidan za su zubar da hawaye saboda wannan mummunan aikin, kuma in bai daina ba ya mutu, ya jira sakamako, sai an rama akan yaransa. In bai tuba ba, bai daina ba, duk wanda yake zina ya jira, yanda yake zina haka za a yi da nashi. Yanda ya zina ya sa wasu baƙin ciki a gidajensu, ya sa musu damuwa, ya jira shi ma. Domin mafi yawa wanda ya aikata zina ko ya yi zina tun yana yaro ko yana matashi, in bai daina ba sai ga in ya haihu yana ta ƙoƙarin tarewa, yana ta ba da kulawa, ya bi nan makaranta shi zai kai ta, ina shi zai kai ta, wai duka yana tsoron kar a rama. Matuƙar kana so kar a rama, ka tuba tuba mai kyawu, ya zama na cewa ka yi nadama, sai Allah ya kawo ma tallafi. Saboda haka, wato wannan mummunan aiki ne, kuma ƙazanta ne, kuma yana jawo fushin Allah, yana jawo fushin Allah, yana jawo wulaƙantuwa tun a nan duniya, yana jawo mutumin da wato zai zama zai iya faɗa a ji, ya zama yanzu ya faɗa ba za a ji ba, yana zubar mutum da mutunci. Sannan yakan sa hatta a idon fasikan ma mutum bai da kima, su kansu fasikan ba sa ganin junansu da wata daraja. Sannan kowa yana ƙoƙarin ya nesanta kansa da mazinaci. Ba a karɓar shaidan mazinaci, ba a karɓar riwayarsa idan ya rawaito magana. Kowa yana tsoron ya yi makwabtaka da shi, kai kowa yana ƙoƙarin ya nesanta kansa da shi. Kullum shi a matsayin abin tuhuma yake. Idan ya wuce a waje sai a ce wannan fasiki kuma yau ina zai je? In aka gan shi a zaune a dakalin wani a anguwa, sai a ce yau kuma wannan fasiki wa ya zaunar da shi a nan, me yake jira? Ko ya naɗa wani tarko ne yana so ya kama? Me ya zaunar da shi? Kullum a matsayin abun tuhuma yake mazinaci. In ya wuce a yi magana, in ya zauna a yi magana, in ana hira da shi bayan ya tafi a ce ka san wannan ne? Ai mazinaci ne, shi ya wance ciki, shi ya wance kaza. Kowa yana tsoron mu'amala da shi. Idan ka yi mu'amala da shi, mutane sai su ce kai ma irinsa ne. In ya zo ƙofar gidan mutum mai daraja da rana saboda wata buƙata da ta kawo shi, sai wannan mai mutunci ya dinga ta ina ma da da dare ya zo don kar mutane su gan mu tare. Ina ma da da dare wannan mutumin ya zo, ba na so a gan mu tare da shi. Idan aka ganka tare da shi, mutumin da yake kyautata ma zato, Yana ganin cewa kai mutumin kirki ne, wallahi sai ka sa wani abu ya shiga cikin zuciyarsa, sai ka samar shakku a kanka. Yana ganin cewa, "Ah, yanzu malam wani ma irin abokanansa kenan, irin su wane yake mu'amala da su," da sauran abubuwa na baƙin jini da damuwa wanda ba lokacin da sai an faɗe su gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku kusanci zina, domin lallai zina alfasha ne kuma mummunan aiki ne, kuma hanya ta yi muni a ce mutum ya kama zina. Hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, an tambayi Annabi wani zunubi ne ya fi girma. Annabi ya ce shine ka sanya wa Allah kishiya, alhali shi ya halicce ka. Sai aka ce sai wanne? Ka kashe ɗanka don jin tsoron ka ciyar da shi. Sai wanne kuma? Ya ce ka yi zina da ‘yar makwabci ko matar makwabci ko wani wanda yake da kusanci da kai. Annabi ya ƙara faɗa a hadisai masu tarun yawa cewa an tafi lokacin da aka yi mi'raji da shi, ya je an nuna masa wuta. Da aka nuna mar wuta, ya leƙa wuta, sai ya ga wasu mutane tsirara a ciki suna ta ihu, ana dukansu maza da mata. Annabi hankalinsa ya tashi, ya ce, "Su waye waɗannan, Jibrilu?" Sai aka ce, "Wannan ai mazinata maza da mata kenan, su zina suke yi. Wannan ita ce azabarsu tun a nan kafin ma a isa can." Ma'ana wannan azabar, malamai suka ce barzakh, tun a kabari ake ɗanɗana wa mazinaci azaba kafin ya isa ma filin kiyama ɗin. Sannan Annabi ya ƙara faɗa a hadisi mai ban tsoro, mutum guda uku Allah baya kallon su, ba zai musu magana ba ranar alkiyama. Daga ciki akwai tsoho mazinaci, ya tsoho bai bar zina ba. Da idon na wannan na ga wani dattijo, haƙwara ma bai da su, amma ya je ya ɗauko ta zai yi zina da ita. Ta zo ta tsallake titi, shi kuma ya iso, bata gan shi ba, ta jira shi bata gan shi ba. Yana isowa, ita kuma ta tsallake titi za ta tafi. Wallahi irin kiran da 'yan iskan nan ma suke yi bai iya ba saboda bai da haƙori. Yana ƙoƙari sai ya kira ta ta dawo. Da ƙyar ta gane da ita yake. Dama kuma sun yi waya za su haɗu a gurin. Ya tsufa amma bai bar zina ba. To Allah baya kallo irin waɗannan, ko baya musu magana, ko ba zai musu rahama, ba zai ji tausayin su ba. Suka mutu akan wannan hali. Daga ciki akwai shugaba mai ƙarya, maƙaryaci mai yawan ƙarya. Sannan akwai talaka mai girman kai, ga talauci ga girman kai. Shi ma wannan yana cikin ukuba ranar alkiyama in bai tuba ya daina ba. Saboda talaka ina ma ya ga girman kai, me abun girman kai a ciki? Girman kai kuma jama'a shine ƙin gaskiya da raina jama'a. Domin kada wani ya fahimci girman kai a matsayin in mutum yana wanka, yana sa kaya masu kyawu, baya shiga harkar jama'a. Domin da yawa mutane ba mu fahimci me girman kai ba. In yanzu na zama a anguwa ina da kamun kayi, zan zo in wuce in ce, "Assalamu alaikum," ba na shiga sabgar jama'a, yi gulma da ni. To wani abun da zai fara fahimta shine wannan mutum yana da girman kai. Alhali ni kuma temple ne, ban yadda in zauna a gurin ba. Da na zan ce, "Assalamu alaikum," a gaisa sai na wuce. To ni mai girman kai ne a wajen wasu, musamman tsoffin anguwanni, cewa ai baya kula jama'a, baya zama cikin mutane, baya kaza. A'a, Annabi ya fassara mana me girman kai, shine batarul haqqi wa ghamtun nas. Kin gaskiya, rena jama'a shine girman kai. Hadisin da za mu rufe da shi, sauran mu bar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da abin da ya shafi zina. Yake cewa mutum ya yi zina da mata 10 shi ya fi masa sauƙi da ya yi zina da matar makwabci ko ‘yar makwabci. Gara ya yi zina da mata 10 waɗanda suke ba na kusa da shi ba, da a ce ya yi zina da matar makwabcinsa ko ‘yar makwabci. Wanda yanzu zinan da ya fi yawa wallahi shine zinan dangi. In baka sani ba, ka je ka ƙara kula, ɗan baffa, ɗan kawu, ɗan kaza, ka yi taka tsantsan wajen suna shiga gidanka. Gara a ce kana da kishi, kana da tsanani a addini, ya fi maka, tunda an tsanani ake cewa ko? Tunda ya tashi a ce ai yana da tsanani, wallahi ya fi ma. Yanzu bincike abun da ya tabbatar, zinan dangi ya fi yawa. Zina tsakanin dangi ya fi yawa. Za ka yadda da mutum familinka ne, ɗan waye ɗinka ne, ɗan waye ɗinka ne, ka bar shi da ‘yarka, zai ci amana. Saboda haka a kula sosai, balle ko mutumin da zai je ɗebo abokai ya kawo su gidan, su zo cewa abokansa ne, in ma matarsa ta sa niƙabi ya ta faɗa, "Abokan nawa ne, sai kin rufe fiskanki."
Abokan nawa ya zo ya zauna, har ma ka ji wai mutum yana cewa tsabar amincinsa da wani, ai ko baya gidan ina zuwa, amini na ne, nakan je na ci ban abinci ko baya nan. Wannan ba amincin Allah da Annabi ba ne, hatsari ne. A kula da irin waɗannan gaba ɗaya, suna daga cikin abin da za su jawo mutum matsala kuma su daskarar masa da tattalin arziki, su hana shi ci gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin ladan, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan yunkuri da gwamnati ke ƙoƙari na buɗe boda don shigo da wasu ɓangarori na abinci, Allah ya yi wa gwamnati jagora ya taimake ta akan wannan aikin. Allah subhanahu wata'ala ya kawo al'umma sauƙi na halin da ake ciki. Allah, wannan damuna ka ƙara mata albarka, wannan hali da ake ciki na matsi Allah ka sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Allah subhanahu wata'ala, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah, yan uwanmu da suke Katsina, da wanda suke Zamfara, da wanda suke Sokoto, wanda suke cikin mawuyacin hali na ɗauke-ɗauke da ake, a ɗauke su a kashe su, Allah ka kawo musu mafita. Allah ka kama hannun waɗannan azzalumai ka hana su wannan zaluncin. Allah, Bauchi ma suna cikin wannan halin a yanzu, wani ɓangare na Bauchi, Allah ka kawo musu sauƙi. Mu ma wannan jiha ta mu, Allah ka ƙara tsare mana ita, Allah ka ƙara kiyaye mana ita, ka amintar da mu da amintarwarka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتبع رضاك وشريعتك يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.